Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ba'd. Ya 'yan uwa, muna maku barka da safiyar Juma'a, sannan kuma muna maku barka da wannan lokaci, muna maku kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka, wato Shehu Bango TV. Kamar yadda kuka sani ya 'yan uwa, kamar kowace Juma'a muna ɗauke da goron Juma'a, inda muke ba da taimako akan karatu, akan lafiya, akan biyan buƙatu, akan sirrika dai da dama dai wanda duke bibiyar wannan gida ya sani, ba sai mun ce komai ba. To a yau Allah ya ba mu ikon mu haɗu a wannan Juma'a domin mu isar muku da wannan babban muhimmin saƙo wanda muka ɗauki alƙawali Allah ya mantar da mu sai yanzu muka tuna. To gashi shine dama muka ce za mu yi muku goron Juma'a da shi insha Allahu. Ya 'yan uwa, a yanda aka saba dai an sani duk Juma'a goron Juma'a da muke sirrin karatu ne. To wannan shine muka yi alƙawalin shi ke tafe, sai muka manta ba mu ba ku shi ba a kafin Juma'a, muka ba da wani sirrin biyan buƙata. To shi ya sanya muka ce to wannan shi za a yi goron Juma'a da shi. Wannan sirri da kuke gani sirri ne babba muhimmi kuma mujarrabin, an fito da shi ne domin a taimaki 'yan uwa gaba ɗaya. Sannan kuma wanda duk ya samu wannan sirri ya yi ƙoƙari ya isar ma 'yan uwan shi da shi waɗanda ba su samu ba. Sirri ne na Suratul Yasin ma'a Fatihatul Kitab. Shi wannan shi ne ake cewa sirrin Yasin mai Fatiha kenan. Kamar da kuka sani ya 'yan uwa, ita Suratul Yasin babbar sura ce, kuma sura ce wadda ta ɗauki sirrurruka da dama, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda duk ya karanta ta a kan ko menene to Allah zai biya masa buƙatarsa. Tare da bugu da ƙari kuma ita ma Suratul Fatihatul Kitab, kowa ya san ingancinta da matsayinta da darajarta da falalolin da ke akwai a cikin Suratul Fatihatul Kitab. Saboda wannan ne ma kuke ganin wanda duk zai yi sallah to sallah ba ta cika dole sai da Fatihatul Kitab, saboda irin sirrurrukan da ke akwai tsakanin bawa da Allah da suke gudana a cikin Suratul Fatihatul Kitab. To shi ya sanya malamai masana bayan Allah suka fito da wannan sirri, mu kuma suka ba mu shi, suka yi izini domin mu taimaki 'yan uwanmu da shi waɗanda ba sa da shi. Ya 'yan uwa, kamar yadda kuke gani, shi wannan sirri a lokacin da ake yin shi, ana yin shi a lokaci wanda yake keɓantacce ko kuma duk sanda Allah ya baka iko. Amma dai in son samu ne, ka samu ka yi shi a tsakiyar dare shi wannan sirri. Ko kuma in masanin hisabi ne kana iya bugawa a duk rana ka ga yau wace rana, muna ranar kaza, sai ka auna ka ga a wace sa'a ce kuma wane ƙarfe nawa ijaba take. To sai ka auna, in ka gano lokacin da ijaba take sai ka fitar da shi ainafin wannan sirri.
Ya 'yan uwa, kamar yadda kuke gani, shi wannan sirri idan ka fitar da shi, to za ka samu waje mai kyau ka zanna, ka sa kaya masu tsarki, ka samu turare mai ƙamshi. Ba sai an kama kalar sunan turare ba, a dai samu turare mai ƙamshi a sanya a jiki. Sai a samu waje a zanna a zama na ladabi. Za ka samu abin lissafi, ko kuma in kana iya riƙewa da ƙwalwa, sai ka riƙe da ƙwalwa, sai ka ci gaba da yi. In sha Allahu, gudun da ya mantuwa, saboda wani da ya ɗan kora zai ga ya manta. Idan ka samu waje ka zanna, ka yi shiga ta kamala, ka sa ƙamshi a jikinka, to sannan sai ka buɗe da wannan sirri. Za ka fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Sai ka biya sunan abin da kake so Allah ya biya maka buƙata a kan shi, ko kuma abin da ka dosa kake son nasara a kan shi. Sai ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin. To da kana faɗin Yasin ɗin nan, to sai ka saurara, sai ka kawo Fatiha ƙafa ɗaya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kaga ka yi Fatiha ɗaya kenan. Sai ka kuma biya aya ta gaba. Wal Qur'anil Hakim. To nan ma idan ka yi haka za ka kawo Fatiha ɗaya. Haka dai za ka yi ta yi har ka kai ƙarshen wannan sirri. To shi wannan sirri in dai ka yi shi, kowace buƙata ce ka tunkara, in sha Allahu Allah zai biya maka ita a cikin lokaci ƙanƙani, in sha Allahu, saboda sirri ne babba, sirri ne na ijaba. Shi ya sanya aka fitar da wannan sirri, kamar yadda kuka sani ya 'yan uwa. Sai kuma ƙarin bayani, wanda duk yake da ƙarin bayani a ciki, to sai ya ƙoƙari ya tuntuɓe mu ta wannan namba, ko kuma ya ƙara saurarawa ya ji abin da aka faɗa sosai game da shi wannan sirri. Muna kuma ƙara ba da haƙuri a kan cewa wasu sukan ɗan yi complaint ɗin kira ba mu kusa. To in sha Allahu in ka kirawo dai, in ba mu kusa za ka ji ta kashe, amma duk sanda muke tana hannunmu, in sha Allahu za ka kira ka same mu. Kamar na ƙasar waje kuma wanda ya san bai da kati da yawa, ba sai ka kira mu ba, kana iya mana voice call muyi magana da kai in sha Allahu. Daga nan dai muke maku bankwana a cikin wannan sirri, sai kuma Allah ya sake haɗa mu a sati na gaba a wannan gida mai tarin albarka na Shehu Bango TV, in sha Allahu, domin fitar maku da wani babban sirrin mai girma, in sha Allahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum jami'an. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.